Yadda hakan yake shafar ƙwaƙwalwa. A shirinmu na baya, ga hanyoyi uku da wannan bambanci yake shafar ƙwaƙwalwa, lafiya, tunani, a sauƙaƙe kuma ta fuskar kimiyya. Na ɗaya, nauyin damuwa yana taruwa a ƙwaƙwalwar namiji. Idan namiji mutum ɗaya kawai yake faɗa wa damuwarsa, yawanci kamar a ce matarsa, to ƙwaƙwalwarsa tana iya tara damuwa ta dogon lokaci. Idan wannan hanyar ka samu matsala, misali saboda wani abu kamar rashin fahimta, to damuwar tana ƙaruwa sosai. Wannan yana iya haifar da gajiya ta tunani, saurin fushi, jin keɓantuwa. Saboda haka ƙwaƙwalwa tana buƙatar hanyoyi fiye da ɗaya na fitar da damuwarta. Abu na biyu kuma, ƙwaƙwalwar mace tana samun sauƙin sassauci saboda ita mace tana rarraba damuwa ga mutane da yawa. Hakan nan ƙwaƙwalwarta tana sakin sinadarai masu rage damuwa kamar su oxytocin, samun nutsuwa da wuri. Wannan yana taimakawa rage matsananciyar damuwa, dawowar kwanciyar hankali cikin sauri. Shi ya sa mata da yawa suna murmurewa da wuri bayan matsala ta tunani. Sai kuma abu na uku, dogaro da mutum ɗaya yana iya gajiyar da ƙwaƙwalwa. Idan namiji ya jingina ga matarsa guda ɗaya, to ƙwaƙwalwarsa tana iya samun sauƙi, amma ƙwaƙwalwar mata tana iya gajiya saboda ita ce take ɗaukar nauyin sauraro da kuma goyon baya. Idan ba a daidaita abin ba, zai iya janyo gajiya ga zuciya ta mace, yakan iya janyo rikici na aure ko kuma rashin fahimtar juna. Kimiyya tana cewa rarraba goyon bayan tunani yana da amfani ga ɓangarori biyu. A taƙaice dai, ƙwaƙwalwa tana buƙatar ɓangarori na magana, sauraro da kuma.